In mutum ya zagi Abubakar Siddiq ko Umar radiyallahu anhuma, in akwai gwamnatin musulunci, ana yi wa mutum bulala ne. Amma in ya zagi Nana Aisha kuma me suka ce? Kutil. Me dalili? Saboda zaginta ƙaryata Ƙur'ani ne kai tsaye. Kai tsaye ne mutum ya yi hoto na hoto da Ƙur'ani. Nana Aisha mai gaskiya ce. Wani lokaci kissa tana bayyana mana idan Allah yana son ya ɗaukaka ɗan adam, baya ɗaukaka sai ya shiga halin jarrabawa. Nana Aisha Allah ya jarrabe ta. Ta tafi yaƙi da fiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata a gare shi. A yadda ake tafiya yaƙi da sun za a je, akan ɗauki wani abu ne na musamman sai a sa su a ciki, sai a ɗora a kan raƙumi, sai a riƙa tafiya da su. Ana treating ɗinsu treatment na musamman, don ba addinin da ke da tsari na kare 'yancin mata irin addinin musulunci. So ita ba a barinta ta taka da kafa, za ba ma doki ake ɗora ta ko raƙumi ba, shi ɗin ma sai an sa ta a cikin wani abu na musamman, an rufe ta, sai a ɗauka a ɗora saboda kada rana ya buge ta. Shi kuma fiyayyen halitta iya tafiya da kafa, ita kuma tana me? Tana kan abun hawa. A haka wani daƙiƙi wai sai ce maka wa musulunci bai kare haƙƙin mata ba. Aka je filin daga da ita, an kammala yaƙi. Tana cikin wannan abun, ba a san ta fita ba, sai ta shiga jeji biyan buƙata. Da aka kammala yaƙi sai aka ɗauki abun, sai aka ɗora kan raƙumi, sai aka tafi. Ita kuma tana cikin jeji. Ta fito sai ta ga babu kowa a wurin saboda yanayi na mata, kawai sai ta faɗi a wurin. Akwai wani jagora, wani komanda jarumi a cikin sahabbai, sunansa Safwan. Shi in aka yaƙi aka kammala, sai yadda zango a wurin ya kwana ɗaya, ya ga ko abokanan gaba za su dawo, sai ya yi gaggawa ya yi alatin ɗinku ya ce suna biyowa. In kuma kun yadda wani abu a baya, sai ya ɗauka ya taho da shi, amintacce ne shi, ba matsoraci ba ne. Sai kowa ya tafi tukunna shi yake dawowa. Ya fito a jeji kawai sai ya ga alamar mutum a kwance a jikinsa a lulluɓe. Yana zuwa, ya ce a lokacin sai ta ɗan buɗe fuskanta haka, tana buɗe. Yana ganin fuskanta sai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bayan wannan kalma bai ƙara komai ba, sai zo ya kwantar da dabbarsa a gabanta. Sanda ya yi kwatankwacin ta hau kai tukunna, sai ya ja dabbar ya wuce. Ya ce na gane fuskarta don a lokacin ba a saukar da ayatul hijab ba, don haka na gane fuskarta. Sai gawo jabbar yana ja, bai tambaye ta me ya faru da ke na Aisha ba, ya aka manta ki, baki da lafiya ne, ya kika fada nan? Ko magana bai yi ba. Kawai sai kama dabba yana ja, ya shigo da ita garin Madina. Yana so yana shigowa Madina a matarba na musamman. Ai ka yi ƙoƙari, ai yayi ƙoƙari a ce mutum ya samo iyalin fiyayyen halitta da aka batta a jeji, ai darajarsa ta karu. Yanzu Allah ya sauwaƙe, ko sarkin Makka da iyalinsa ta bata ka nemo, ai za a ganka a duniya kana haka na alhamdulillah, mu Allah ya wannan ni'imar. Haka ne, ni'ima ce, saboda duk shugaba da aka ce iyalinsa ta bata ka nemo ta a wurinsa, kai ƙaramin mutum ne? Kai ba ƙarami ba ne. Yana shigowa garin Madina yana so a girmama shi, ashe Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shugaban munafukan duk duniya, abin da ya iya shine munafurci. Ya je ko ina, da ya ji labarin Nana Aisha an batta, Safwan na zuwa da ita, yana ganin sai fara yawo temple temple a garin Madina yana batanci. Sai ya zo ya zauna, sai ya ce, "Ba ku ji me ya faru ba?" Ce, "Wallahi abu ba daɗi dai kam, abu ba su da daɗi, ba daɗi, abun babu daɗi." Ka san idan munafuki ya zama professional, idan abu mara daɗi ya faru da ba shi yana farin ciki a zuciya, wawan munafuki ne zai zo ce kaza faru, muna murna an kashe mutane. Professional munafuki ba wannan. Sai ya zo ya zauna, "Ka duba fa, mutane an kashe su," amma a zuciyarsa daɗi yake ji. To shi Safwan, shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul iya jin daɗi, amma saboda professional munafuki ne sai ya ƙi yadda ya bayyana haka. Sai ya zo ya zauna, sai ya ce, "Ba ku ji me ya faru ba?" "Eh, fitina dai Allah ya jarabe mu da ita, mun shiga wani hali. Baka ji iyalin manzon Allah dai a ce wai da Safwan sun je sun kwana su biyu a jeji? Ai abu babu daɗi, mun shiga jarrabawa. Mu bar dai maganar ƙasa ƙasa kar ta fito da yawa, amma abin babu daɗi. Jiya ni ko bacci ban yi ba." Sai ya koma can wurin, sai ya je zauna, sai ya tagumi haka. "Me ya faru?" Ya ce, "Bari kawai, muna cikin damuwa." "Me ya faru?" Ya ce, "Bari kawai, damuwa ta yi yawa. Ai baka ji Aisha da Safwan ba, sun je jeji sun kwana, babu muharrami ba, kaza kaza." Sai yayi ta maganganu na batanci, amma da siffar shi mai gyara ne. Yanzu duk bala'in da ke faruwa a Najeriya, Allah ya sauwaƙe, An sace yara a Zamfara, an sace a Katsina, an sace a Neja, suna ɗauka a Kaduna. Wallahi akwai musulmin da a zuciyarsa daɗi yake ji, amma baya so a gane. Sai na har yanzu ba a yi komai ba, ba a magance, amma wallahi har ga Allah a zuciyarsa iya jin daɗi, amma zai bambami, amma daɗi yake ji. To Allah ya tona asirin irin waɗannan. Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan fitintunu. To duk wanda ya zama iya jin daɗi amma iya bayyana ya damu, to wannan munafukin ya fi kowa hatsari. To shine irin approach da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yayi. Sai ya ɓata Nana Aisha radiyallahu anha gaba ɗaya a gari, ya ɓata Safwan. Safwan sai ya zo wajen jama'a ya sallama, sai ga ana mar gani gani. Wannan kuma ke bayyana maka duk ƙarfin imanin society, rumour iya tasiri a cikin jita-jita. Duk ƙarfin imani. Sanda Nana Aisha ta kai matakin da ta zo wajen fiyayyen halitta, wata baiwa a gidan ta gaya mata, "Baki ji me yake faruwa ba?" Ta ce bata sani ba. Ta ce, "Ana ta jita jita a kanki a gidan nan da makwabta cewa wai da Safwan kun je kun kwana a jeji. Ana zargin Nana Aisha da me kenan? Da zina, wal iyazu billah." Ta ce da baiwa ta gaya mata, ta kwana bata yi bacci ba. Ta samu fiyayyen halitta, ta ce masa, "Wallahi, wallahi, wallahi ban yi zina ba." Sai ya ce shi bai sani ba, Allah ne ya sani. Rumour ya yi tasiri ko bai ba? Jita-jita ta yi tasiri. Da kansa ya ce mata shi dai bai sani ba, Allah ne ya sani. A daga ƙarshe fa sai ya ce mata, "Koma gidan babanki ki jira, bari mu je na hukuncin Allah zai yi," saboda iya tsaka mai wuya. Babanta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kunya ta ishe shi. In ya shigo masallaci kunya, me dalili? A ce annabi yana auren yarka ya daɗe ta gidanka, akwai kwanciyar hankali? Kuma akan zargi marar daɗi. Amma duk waye kuku da wannan wutar shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Duk inda aka kulla wuta, aka kunna wuta a zamanin sahabbai, sai ka ji da hannunsa. In kuwa wancan zamani bai kuɓuta da munafukai ba, to yanzu ba za mu kuɓuta da munafukai ba. Ko ina ake zaune lafiya, to sai an samu wani munafuki da zai zo da siffar salihin bawa ya kunna wutar, ya koma gefe yana kallo yana dariya. Bayan ta koma gidan babanta ta zauna, daga baya Allah ta'ala ya saukar da sura sukutun da guda yana kara Nana Aisha, musamman tun daga aya ta farko zuwa aya ta 26 a cikin Suratun Nur. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Haka Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, yana ta bayani akan Nana Aisha radiyallahu anha, yana wanke ta. Bayan an saukar da ayoyin, fiyayyen halitta ya ce sai ta dawo ɗakinta ta zauna, Allah ya wanke ta. Amma daga farko jita-jitan ta shiga zuciyarsa da sauran sahabbai, da har aka ce ta koma gida ta zauna ta jira hukuncin Allah. Babanta ya ce, "To ki koma wajen mijinki." Ta ce ki mar godiya. Ta ce, "Allah zan gode wa dan shi ya wanke ni." Allah ne ya wanke ta. To shi sa gaskiyar Nana Aisha radiyallahu anha ba ijtihadi ba ne, ba kuma umumin lafazin aya ba ne. Allah ne ya tabbatar da ita mai gaskiya ne a cikin ayoyi da yawa daga cikin Ƙur'ani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Amma min babil misal, ka duba wasu ayoyi cikin Suratun Nur da Allah yake bayyana gaskiyar ta. Mu ɗauki misali biyu ko uku ko huɗu. Duba da Allah ya ce, "Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum